10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Shigowa sabon ajin da za mu yi akan practical computer, wanda muka magana kwanaki a kai. Mun ce za mu yi magana akan practical computer. The first class da za mu yi yanzu, za mu yi magana akan refreshing a computer, yadda mutum zai refreshing ɗin computer. Kafin ka fara, kamata a ce ka iya refreshing na computer. Bayan mun yi maganar refreshing ɗin computer, za mu yi magana akan creating a folder on the desktop environment. Kowa in Allah ya yarda zai ga yadda ake creating folder a desktop environment. Bayan creating a folder on the desktop environment, sannan za mu ga three buttons da muke da su wanda suke a title bar. Muna da minimize, maximize, ko a ce restore down, sai close button. Bayan wannan za mu ga yadda ake renaming folder, yadda ake canza sunan folder. Amma kafin mu je wannan, za mu yi magana akan mouse. Kamar wannan mouse, wannan mouse ana kiran shi wireless mouse. Yana da two part, wannan right click, wannan left click. Yadda ake riƙe shi, ga yadda ake riƙe shi haka. Mun gani, in aka danna nan, ka danna right, in ka danna nan, ka danna left. Kar a zo a ce ka danna right click, ka zo kana danna left. Shi left, in aka ce a clicking, dama ana nufin left. In right ne, za a ce ma right click. So kar mu manta, wannan haka ake riƙe mouse. Akwai computers da za su zo kamar laptop, su ba ruwansu da wannan mouse, kamar wannan kenan, ba ruwanta da wannan. In ka ga dama amma za ka iya connecting da shi saboda ya ma daɗin aiki. Amma idan ka ga dama, yana da wannan wajen haka. Nan gefen nan shine right, wannan shine left click. Nan gefen right gashi, in ka danna nan a left yake, in ka danna nan a right yake. So wannan in kana shafa shi shine mouse ɗinka, za ka ga mouse pointer ka nan yana tafiya. Sannan mun ce za mu yi magana akan keyboard. Idan muka duba keyboard ɗin da yake cikin nan wajen, akwai keys kala-kala. Akwai functional keys. Functional keys su ne from F1 to F12. Daga F1 zuwa F12, that's F1 gashi, F1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Wa'annan ana kiran su functional keys. Suna da aikinsu daban, ba sa aiki akan kansu idan ka danna su haka, sai an haɗa su da wani keys. Bayan wannan muna da menene? Alphabetical keys. Su ne masu A, Q, W, S. Duka da wayannan alphabet key duk mun san su. Bayan su muna da numerical keys, ga su 1 2 0, 1 2 0. Sannan bayan su muna da wasu special keys kamar su me? Kamar su caps lock, tab key, shift key, control key, window key, alternate key. Wannan dogon key ana kiran shi space bar. Ana kiran shi space bar. Kar mu manta, ana kiran space bar. Sannan zan ce ga backspace, shi ana amfani da shi wajen goge rubutu ɗaya bayan ɗaya. In kana rubutu ka danna shi, za ka ga rubutunka na goge. Wannan ke backspace. To haka still idan muka duba ga shift key, wannan shift, ga wani shift a nan yana zuwa guda biyu, control, ga wani control, za mu gan saka suke. In na yi magana arrow cursor keys ɗin, ga wannan left, ga right, ga down, ga up. Mun gan su da kyau. Waɗannan su ake kira arrow cursor keys ɗin, saboda idan mun zo practical ne za mu yi, babu ruwanmu da wani abu nan, ko za mu ci gaba da abin da muke. Kar a zo a ce ma control A. In an ce control A, ba sai ka ce control haka sai ka danna A ba, ba haka ake ba. Sai ka danna control, kar ka ɗaga, sai ka danna A haka kafin sai ka ɗaga. That's control, sai ka yi A. Mun gani, kar ka danna A ka riƙe. In ka danna A ka riƙe, zai baka wani abu daban. Ka danna control sai ka yi haka A. Ka gama. Control S gashi, control S. That's haka ake danna control. Saboda practical class ne, ya kamata a ce mun sassan wa'annan. Wayannan kaɗan kenan daga keyboard. In za ka ba da capital letters, rubutun ka ya fita in capital letters, za ka danna wannan caps lock. In ka danna shi, ka yi rubutun ka kawai, za su fita a capital letter. In kana so ka cire, ka ƙara danna shi, za su fita a small letter. Wannan shi ne. Then tab key zai baka paragraph. Na ce wannan shi ne muke using menene? Delete ɗaya bayan ɗaya. Wannan enter key, in ka gama rubutu wannan line kana so ka sauka ƙasa, ka danna enter key, zai shiga. So da fatan mun ɗan fahimci wani abu a nan, saboda muka shiga practical, in Allah ya yarda, kawai za mu ci gaba da aiki ne. Na ɗan nuna mana wannan ne saboda wasu suna amfani da desktop, wasu suna yin amfani da laptop. In laptop ne, ga shi nan, ga mouse ɗin ka nan wajen. Da nan za ka yi amfani, amma in ka ga dama za ka iya sa wani mouse ɗin a jiki ka ci gaba da amfani da shi. Mouse mun Ce idan za mu yi amfani da mouse, yana da two part. Shine gashi nan, shine menene? Left. Wannan shine left, wannan shine right. Yanda za a riƙe shi, kun ga hannuna, sai in sa shi haka. Ina cewa left, za ka danna right, ga right. Muna gane right, left. So yanda yake tafiya gashi, idan na juya shi a haka, wannan menene zai ba mu? Left click ga right click. Always wannan yatsan namu na tsakiyar nan shine mai taɓa right click, gashi haka. So in za mu yi amfani da mouse kenan. In kuma ba za mu yi amfani da mouse ba, da wannan za mu yi amfani. Wannan shine inda na nuna mana. Kar dai mu manta, nan left click, nan right click, left click, right click. Da fatan mun fahimta. In Allah ya yarda, yanzu yanzu kuma ga practical class da zai biyo baya. Ina ga wannan shine ƙarshen abin da zan iya faɗa muku. Yanzu za mu shiga practical direct. Direct. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
Practical computer. Yanzu abin da za mu fara ba tare da ɓata lokaci ba, za mu yi magana akan na farko, dole mutum zai san yadda zai refreshing ɗin kwamfuta. Idan ka iya refreshing, in ya so duk wani abu da ka baya sai mu. So farko kana kunna, dole za ka zo tsakiyar nan inda wannan arrow yake yawo haka, ba komai a nan. Wannan abun kar mutum ya zo kansa ya ce zai yi wani abu. So daga nan wajen mutum zai yi right click a nan. Idan ka yi right click, dama mun nuna muku muna da right click, muna da left click. So wannan right click, kullum za ka yi amfani da right click. Mun gaya muku cewa za ku yi amfani da right click. So this is, idan ka yi right click, wannan rubutun zai fito, sai ka zo ka ce menene? Refresh. Sai ka ƙara yi. In kana amfani da mouse ne ma duka, in kana amfani da shi kanshi wannan part na jikin laptop ɗin, button ɗin, akwai left mun nuna muku, kuma da right ɗin mun nuna muku, duka iri ɗaya ne. In kai wannan abun dai, the same thing shine zai fita. Sai ka ce menene? Refresh. Sai ka danna, ka danna, zai refreshing. Idan kai kamar sau biyu ko sau uku, kullum ana son ka kunna kwamfuta ka dinga refreshing nashi. Idan ka gama refreshing nashi, yanzu za mu yi magana akan ya za mu yi creating folder akan desktop background ɗinmu. Abu na farko shine mun ce duk lokacin da za ka creating folder akan desktop background environment naka, wannan da muke kallo shine desktop environment. Wannan gaba ɗaya haka shine desktop environment gaba ɗayan shi. Hoton da yake ciki kuma shine desktop background. Wayannan 'yan abubuwan su ake kira icons. Icons, muna da folders, muna da PC, muna da recycle bin da wasu abun nan software haka, duk gasu nan. So ba wannan ba, za mu je straight. Abin da za mu magana kai shine za mu creating folder akan desktop background ɗinmu, desktop environment, sorry. So yanzu za mu creating folder akan desktop environment namu, saboda wani lokacin mun yi aiki za mu ajiye aikin mu a ciki. Yanzu za mu fara da kaɗan da kaɗan nan, saboda idan mun zo za mu san yadda za mu creating ɗin folder ɗin mu ajiye aikinmu. Duka za mu yi shi a hankali hankali. Kana bibiyan ma a channel ɗinmu mai suna Alfahari Arewa TV, in Allah yadda za mu yi komai da komai. So first of all, da farko za mu yi right click a nan, ana ce mai empty space on the desktop environment. So gun da ba komai kenan haka, sai ka yi right click. In ka yi right click zai nuna ma wannan, sai ka je kan new, ka taho ka taho haka. In ka zo nan, ka zo kan new, kana nuna shi ma ba sai ka taɓa ba, zai buɗe ma wannan option ɗin na gefe. Za ka ga folder, shortcut da dai duk sauransu ga su nan. Sai ka zo ka clicking akan wannan folder haka. In kai mun gani, automatically duk lokacin da ka creating folder zai nuna ma haka, sai sa ma new folder, za ka gan shi blue haka. So sai ka yi refresh, ga refresh, right click, sai ka ce refresh. Mun ganta new folder. So yanzu idan za mu buɗe new folder mu ko wani abu a nan za mu buɗe, hanya mafi sauƙi shine mu zo kan shi, sai mun nuna shi haka da arrow, sai mu ce right click a kan shi. In kai right click zai nuna ma haka, gashi ya ce open waye waye har da su nan, ga delete, rename, duka. In kana so ka yanzu mu ce open, mun danna open. So wannan shine cikin folder mu, ga cikin folder mu nan. Wannan shine cikin folder mu, gashi empty, gashi this folder is empty. So ba komai a ciki. Okay. So kowane abu ka buɗe, folder ne, software ne, za ka gan shi yana da wannan button guda uku. Wannan ana kiran shi minimize, gashi ya rubuta. Na kusa da shi ana kiran shi maximize.
That's idan yana ɗan ƙarami haka kenan. Idan ka man danna shi haka, zai cika abin haka. In ka cika, sai ka zo, in ka zo nan ka taɓa shi, za ka ga ya sa ma restore down, sai ka danna restore down, zai da ɗan ƙarami. In kuma za ka kulle, ga close button, sai ka danna, that's ka closing nashi. So yanzu za mu deleting folder nan mu ƙara yin wani, saboda mutane, duk mai kallo ya yi ƙoƙari ya iya creating folder, saboda nan gaba idan mun fara abin da za mu yi, zan ce kawai za mu yi aiki, za mu saving akan folder mu, za mu ga ya ake saving. So yanzu idan za mu deleting folder ko wani aiki a nan wajen, in muna so mu deleting ɗin shi, ya za mu yi? Sai mu zo kan abin da muke so mu deleting. Yanzu me muke so mu goge? Shine folder. Ga folder mu, sai mu zo daidai kan nan inda na nuna, sai ka yi right click. Idan kuka yi right click, zai nuna muku option kaman haka. Mun gani ya nuna mana, sai mu taho mu to a ƙasa za mu ga delete. Mun gan shi, gashi nan inda arrow ɗin nuna, sai ka danna. In ka danna zai ɓace, gashi ya goge. Amma ku kiyaye, wata kwamfutar idan ka danna ba zai goge direct ba, sai ya tambaye ka, "Are you sure you want to move this folder to the recycle bin?" Irin ka tabbata wannan folder da kake ƙoƙarin gogewa za ka tura shi cikin recycle bin, ka tabbata? Sai ka ce eh, shine yes. Wannan shine recycle bin, duk abin da ka goge za ka same shi a cikin nan. Bari mu ƙara creating folder again saboda mutum ya daɗa ganewa, masu kallo su gane a hankalin Allah yadda. Kar ka damu wai ka ce wannan kaɗan ne ko na ba, a hankali za mu zo har gun da kake so a zo in Allah yadda. Wannan shine class na farko. Bari mu ƙara creating folder ɗin. Right click, ga right click, go to new, sai mu zo kan new, zai buɗe mana wannan option, sai mu ce folder, sai mu clicking akan folder. Mun ga ya fita nan ya sa new folder. Wannan shine mun creating folder. Gashi mun creating folder. So bari mu yi deleting. Ina bi biyu ne saboda idan mutum zai yi, za ku iya bibiya, ku kalla, ku ƙara yi, ku kalla, ku ƙara har ka mastering nashi. In ka iya, kar ka damu ka yi. Za mu zo lokacin da za a zo abin da kake so a yi shi ma in Allah yadda a hankali duka za ka iya. Ok, bari mu goge shi, sai mu zo kan shi haka, sai mu ce right click. In muka right click zai ba mu option, sai mu taho ƙasa haka, gashi delete, sai mu danna. Za mu gani ya tafi. Mun gani mun deleting. Ok, bari mu creating ɗin shi again sannan sai mu canza mai suna. That's muna kiran shi rename folder, renaming folder. So ya za ka yi ka renaming folder? Ya za ka yi ka canja wa folder ka suna, ka sa sunan da kake so? Ok, yanzu za mu creating yanda kowa ya ga mun creating ɗazu. Right click, gashi mun yi, sai mu zo new, sai mu zo folder, sai mu clicking. A gun clicking ɗin nan kar ka ce right click za ka danna. Kullum aka ce click, ka danna left click. So wannan shine folder da muka creating. Yanzu idan za mu zo mu canja suna, shine renaming. Ya za mu yi mu canja suna? Sai mu danna right click a kan shi, sai mu zo kan shi, sai mu danna right click. Mun gani? Sai mu zo ƙasa za mu ga rename, ga rename, sai mu danna rename. Ok, hakan dai za mu ci gaba haka. Idan za mu sai mu zo kan shi mu ce right click, zai nuna mana, sai mu ce rename. Muka danna rename zai nuna mana haka. Kawai kar ka danna wani abu ko komai, tafi daidai kan keyboard ɗinka ka duba sunanka. Let's say a ce sunanka Musa, sai mu ce M. Mun ga M ya fita. In kuma da capital letter ne, akwai cap lock, caps lock. In ka danna shi, to duk rubutunka zai fita in capital letter, that's manyan baƙi. Ga M ɗinmu Musa. Mun gani Musa. So idan ka gama rubuta, sai ka zo nan gun da ba komai, akan kira shi da a ce empty space of an environment, that's desktop empty space of an environment. Sai mu zo, in ka gama rubuta sai ka yi right click. In ka yi right click sai ka ce refresh. So duk lokacin da ka zo wannan Musan, ka san wannan folder ka ne. Mun gane? Ok, bari mu ƙara maimaita, zan canja suna duka tafiyan ɗaya ne. In za mu yi, kar mu manta mun ce za mu zo kan folder mu. Kar mu je kan wani folder ko kan wani icons ko kan wani recycle bin whatsoever. Kar mu je kan wani abu, sai mu je kan folder mu daidai a kan shi. Don wasu suka ci rename sai su je wani guri su ci yi right click, zai baka. In ka duba za ka ga babu rename.
So sai ka zo daidai kan folder ka, ka taɓa ta haka, sai ka yi right click. Idan kuka yi right click, sai buɗe muku options haka. Sai mu je kan rename, sai mu click. So Musa, za mu canja Musa. Kawai ba za mu danna backspace ba, kawai za mu rubuta sunan da muke so, tun da ya rubuta mana wannan blue ɗin, das ya highlighting nashi kenan. Sai mu ce kamar mu ce Muhammad. Muhammad. Mun gani? Muhammad. Idan ina cikin rubuta sai na yi ɓata, in na danna backspace haka, mun gani, zai dinga gogewa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya. Sai na ce ba Muhammad nake so rubuta ba, ina so rubuta Yusuf. Gashi Yusuf. Mun gani? Sai mu yi right click a nan, sai mu ce refresh. So a taƙaice dai yanzu mun yi class akan ya za mu creating folder akan desktop environment namu. Wannan shine first class ɗinmu da muka yi. Allah yadda, next class idan muka zo, za mu yi how to change desktop background. Ya za mu canja wannan background da muke gani, mu sa background kala kala, in Allah yadda. Kuma daga nan za mu shiga straight cikin computer, ya za mu yi mu buɗe Microsoft Word. That's how to open Microsoft Word. Ya za mu yi mu buɗe, za mu nuna yadda za a buɗe, sannan za mu je kai tsaye mu buɗe shi, mu ga cikin shi ya yake, duk wani bayani da za mu yi kafin mu ci gaba. Amma yanzu dai muna so don Allah a dinga bibiyan mu a channel ɗin mai suna Alfahari Arewa TV. In Allah dan kana bibiyan mu za ka samu. Kar a manta dai a subscribing, sannan a danna like. Idan ka subscribe ka danna like, me amfanin haka? Saboda duk lokacin da na sa wani class na practical computer, in Allah da za ka samu duk abin da ake so, za ka samu, babu wani matsala. So in kana bi na channel ɗina, na gaya muku za mu yi akan Microsoft Word, za mu yi Excel, za mu yi Access, za mu yi Corel Draw. Duk wanda kake so, kar ka damu. A hankali a hankali za mu zo har inda kake so. Sannan kar ku manta, in kuna da wata tambaya ko wani abu, ku je gun comment, a yi comment a wajen, duk za mu gani Allah da kuma kowa za mu kula da comment ɗin shi akan duk abin da yake abun nan. Allah ya sa mu dace. Kafin mu tafi, ina zuwa, bari in ƙara creating folder ɗaya saboda kar wani ya manta. Za mu ce a yi right click on an empty space a nan kenan haka, right click zai fito haka, sai mu je new, sai mu ce folder. Shikenan fa, gashi ya nuna new folder, that's mun creating. To in za mu deleting fa, sai mu je kan shi mu ce right click, sai mu ce delete. Mun ga ya delete. So Allah ya sa mu dace. Wannan shine ƙarshen class ɗinmu, sai mun haɗu a wani class ɗin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu daga Alfahari Arewa TV.